أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunanmu. Matsala ta ciwon basir, matsala ta zahi, matsala ta ɗan kanoma, sunaye ne ga sunan guda uku. Wasu su kira shi da basir, wasu su kira shi da zahi, wasu su kira shi da ɗan kanoma. Ciwo ne mai haɗari, ciwo ne mai illa ga rayuwar ɗan adam, musamman ɗa namiji. Sannan kuma ciwon ya kasu ne wajen kashi biyu. Akwai mai sa ƙaiƙayin dubura, bacin ƙaiƙayin dubura sannan zai sa kumburin ciki, bacin kumburin ciki zai sa fitar iska, rihi, ka riƙa tusa. Wannan ɓangaren kenan. Sannan kuma ɓangare na biyu, akwai mai fitar baya, sannan yana tsiro. Wani yakan yi tsiro gefe da gefe, wani kuma yakan yi fitar baya. Wanda ya kai kai fitan baya nan, wasu za su ce ba magani, sai dai a je a yanke shi. To kuma yanke shin yakan kawo ma ɗa namiji wato matsala wajen samun garkuwar jiki da ƙarfi na kusantar iyali. So alhamdulillahi, duk abin da mutum bai sani ba bai sani ba, abin da kuma aka yi bincike aka faɗa mana sai mu faɗa muku. Kamar yadda muke magana, basir yana da matsala. Ga wasu ababe guda biyu da za ku yi amfani da shi ko ta wani ɓangare, in mai tsiro ne mai fitar baya, in kuma mai kumburin ciki da kaikayin dubura ne, ku haɗa wannan abubuwan ku yi amfani da su. Duk kowane irin basir ne, bi izinin rabbi za ka rabu da shi. Da masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda kuma suke buƙatar magani sayi da aka haɗa na basir, su kuma za su tuntube mu ko su yi mana test ko su kira mu a lokutan da muka ba da. Allah shi datar da mu. Amma ka tabbata idan za ka haɗa maganin basir, kakka yaudari kanka. Ko a wajenmu za ka karɓa, kakka yaudari kanka in dai ba za ka daina amfani da abubuwa kamar guda huɗu ba. Ba magana a rage ake ba, za a bassu ne har a gama shan magani. To kai da basir kun kulla mutuka raba. Na farko, za ka daina mu'amala da yaji, tarugu ko yaji, za ka bashi. Za ka daina amfani da duk wani abu na drinks mai gas mai sanyi, za ka bashi. Za ka daina amfani da ruwan sanyi da ya fito daga fridge, za ka bashi. Za ka daina amfani da man gyaɗa da duk wani abu da aka yi da farin mai ko soyawa ko gasawa, za ka yi haƙuri da shi. Sannan za ka daina amfani da shayi mai zafi ko Lifton ko mai madara. Waɗannan ababen za ka bar su, ka dukufa shan maganin basir, za ku yi baran-baran da shi insha Allah. Kuma maganin bai da wuya, bai da tsada, bai da wuya. Kana zuwa za ka siyo shi a kasuwa wajen masu sai da saki-saki. Idan a ƙauye kake irin mu karkara, ka je ka ebo da kanka, ka daka, ka riƙa zubawa a nono ko kunu, shi kenan an wuce gurin. Ararraɓi, sassaƙen ararraɓi, shi za ka je ka sassaƙo, ka busar da shi, ka daka shi ya zama gari, ka tankaɗe, ki tankaɗe, a riƙa ɗibar ƙaramin cokali ana zubawa a cikin koko ko kunu, ai koko ko nono, ka riƙa sha sau ɗaya rana, ki riƙa sha sau ɗaya rana. Ki bar wancan abubuwan da muka faɗa, za ki yi ararraɓi hannu ko hannu ararraɓi. Sannan mai tsiro ko mai fitar baya, ka je wajen masu sai da kayayyakin namun daji, ka ce da Allah su baka kitsan damo. Kitsan damo sai a zo a narka shi, sai ka riƙa shafa shi, kana lakuta kana shafa shi a duburarka in za ka kwanta. Za ka yi mamaki cikin yarda Allah. Da Allah ku gwada. Idan kuka gwada kuka ga yayi, Ku sanar da mutane su gwada, shine ribar. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.